Sannan bayan ya wajabta shi, ya masa lokaci. To bayan ya masa lokaci kuma ya faɗa wanda zai aikata shi. Ma'ana wanda zai azumi shine musulmi baligi mai hankali, wannan shine zai yi azumi, wanda baya da wata lalurar da ta hana shi azumi. To sannan kuma shi wannan wata azumi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance duk lokacin da watan azumi ya gabato, yakan hau mimbari ya yi albishir masahabbansa da abin da yake gabansu. Yana cewa: "Qad azallakum shahrun azimun, shahrun mubarakun, shahrun fihi lailatul", watan wata wanda yake mai girma ya gabato muku, wata mai albarka ya gabato muku, wata wanda a cikinsa akwai dare ɗaya wanda ya fi alheri ga wanda ya bauta ma Allah shekara 83 ba yanke, yana bautan Allah kawai bai yanke ba, ci ba sha, watan wanda ya ambatan wazkur isma rabbika wa tabattal ilayhi tabtila. Sannan wannan mutumin ya samu wannan, to shi azumin nan da ya samu na daren Lailatul Qadr ta fi shi. Sannan a wannan watan ana so a yawaita karatun Alkur'ani. A watan ana son a yawaita kyauta, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam mai yawan kyauta ne. Imam Bukhari ya rawaito a cikin hadisin sa, ya ce Annabi yana yin kyauta, amma ya fi kyauta sama, ya fi yawaita kyauta a cikin watan Ramadana. Ya ce kai, ko da guguwa wacce take tasowa da mai kyau da mara kyau bata kai Annabi sallallahu alaihi wasallam kyauta ba. Saboda haka wannan kenan. Kuma wata ne wanda ake so a taimaki maraya, a taimaki marasa ƙarfi. To a nan nake jan hankalin shugabanni, musamman gwamnati. Wannan halin da ake ciki na annoba, na bala'i, na waye, in ana so Allah ya gusar da shi a cikin sauƙi, to shine a taimaki bayin Allah ta hanyoyin da ya dace. Taimakon da wanda ya taimake ka, ka san ya taimake ka. Na kawo misali, yawancin masallatai da aka je ka samu, abin da gwamnati take bayarwa na feeding a lokacin watan Ramadana, wani kamar nan masallacin bai wuce 250,000. 250,000 nan kuma ana so a ciyar da mutum 200 duk rana. Idan ka raba 250,000 gida 30, gwamnati kawai abin da ta sacrificing shine ta ba da 8,333 da kwabo 33, which means idan an raba shi ma mutum 200, kowa an ciyar da shi ne akan 41 naira point 66, wanda kuma wannan kwata-kwata ya kasa. Wanda in muka kwatanta da ababen da muke ci a wajajen ofisoshi da sunan kawai mu sha ruwa, ruwa bottle na ruwa kawai guda ɗaya naira 100 ne. To saboda haka muna roƙon gwamnati, ba wai ta gaza ba ne, amma muna roƙonta wannan abun a ruɓanya shi, don Allah yana ruɓanya ladan wanda ya aikata aikin alheri. To a ruɓanya wannan, aƙalla a ce kowane mutum ɗaya ana ciyar da shi naira 150. A ce a mutanen Bauchi da yanzu ake da maganan cewa 7 million abin nan population, idan gwamnati za ta ɗauki 10% na mutanen Bauchi ta ciyar da su, mutumin za ta ciyar da mutum 700,000. Idan za ta ciyar da mutum 700,000 a local government 20 ɗin nan, kowane local government za a ciyar da mutum 35,000. Idan za a ciyar da su kullum daily, a ce za a ba da naira 150 ma mutum 700,000, abin da gwamnati za ta kashe kwata-kwata shine naira miliyan 105, wanda in ka yi shi times 30, abin da gwamnati za ta kashe at the end of the wannan season ɗin zai bai wuce 3 million 150, 3 billion 150 million ba, wanda is far below abin da gwamnati take biya a matsayin albashi na wata. Wannan muna ganin gwamnati za ta iya, ko ba da kuɗin da take samu daga waje ba, kuɗin da take samu daga cikin gidanta, ya kamata a ce ta yi wannan. Kuma sannan muna roƙon idan har gwamnati ta yi haka, facilitators wanda za su distributing wannan kayan ta nemi masu amana na gari. In 'yan siyasa ne, a haɗa su da malamai, bayan malaman a haɗa su da masu unguwanni wanda suke da wakiltar al'umma. Saboda mun ga abin da aka yi a baya, musamman na lokacin maulidi, ya ɗaga hankalin malamai da almajirai da dama. Kusan sai a ce wanda ake zaga ma a baya sun yi abin da wannan ɗin ba su yi ba. Saboda haka shawari muke bayarwa, ba muna ganin an gaza ba ne. Tunda mu dama abun mu shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Al-ulama'u warasatul anbiya," ko malamai magadan annabawa. Wani waje ya ce umana'u, su ne umana'u, watan wanda Allah ya amince da su, su aikin su shine su faɗa. To saboda haka mun faɗa, idan an ɗauke shi shikenan, in ba ɗauke shi ba kuma wannan dama ƙa'ida ta shawari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Al-mustasharu mu'taman," duk wanda ya faɗi shawari ko aka ba shi shawari an amince da shi ne, in ba amince da maganan ba shikenan. Wannan shine abin da muke so mu isar da sako a wannan huɗuba. Alhamdulillah.
Okay, sir, in English, in brief, what is your sermon is all about?
Okay, in English. Okay. First of all, What I want to pass is that about what is approaching us, which is month of Ramadan, and how are we going to do that fasting, and who should do it, and what and what things that person should do and what he should not do it. About Ramadan, Allah Tabaraka wa Ta'ala, He Himself put it as part of the pillars of the Islam. In the Hadith, Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam said, "Buniya al-Islamu ala khamsin, shahadatu an la ilaha illallah wa iqamu salati wa sawmu Ramadan wa iqamu salat." Fasting is the number third of them. So fasting is compulsory on any person that is Muslim and that reaches 18 years and above, and someone that is physically fit or something like that. So fasting is compulsory to him. And what people should do during fasting is that they should help each one another. They should reach to people that less privileged people, help them in what they don't have, feed them, and at least show mercy on them. So that is all about fasting. And also, I want to call on government that government should try as much as they can to feed the masses, especially during this Ramadan. Because what we have observed so far, what government is giving out as for feeding is very, it seems to be very meager. Because take an example of this mosque. We feed not less than 200 people daily, and the total amount we are receiving from the government is not up to 250,000, which means if you share among the numbers of people we feed daily, it's just 8,000 naira, 8,333.33 naira for the whole 200 people we are expected to feed on the day, which is very negligible. So we are advising the government to at least increase the this thing, at least 150 naira per person, which if government will take our advice, the government will only spend 150 naira on 700, 105 million naira daily on 700,000 people, which is just about 10% of the total population of the state. So that is what I want to pass as a message for this coming Ramadan.
Okay, sir.
Alhamdulillah.
What are Muslims supposed to do before entering the month of Ramadan? What are supposed Muslims to do before entering the month of
Before entering Ramadan, first of all, everyone must purify his mind or heart, abstain from doing whatever thing that Allah has made it unlawful. Muslims should also try to reach their ones and themselves, show mercy on each and every one of them. And Muslims also should try as much as they can to know the teaching of Islam about fasting, because it is very necessary for someone should not just go to Allah without knowing what Allah wants him to do for. So if you want to purify your mind, you have to know who is that person or who is that Allah that you are worshiping. So first of all, they should seek, they need the teachings of to learn what about Islam and what is about fasting at all.
Thank you, sir.
Yes.
Sunan kamar.